Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Hajiya, tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi Sule, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka ɗora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta sama, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min? Shi ya gina min?
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana siyan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shi lungun nan na wasu area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba?
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Arzikin da ba kura sadan sadan gwangwan duka ta ce. SG, PSG, PSG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan firiji namu ne. Ogan ɓoye mai matasa, ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Inda munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun, a yi mun.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in Ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, yanzu mai gari ya waya irin wannan. Sai na ce kar kai magana, kar kai magana, a sannu a hankali a cikin ruwan sanyi Allah zai bayyana gaskiya. Duk wannan kulle-kullen da suke yi, ka san tsakaninka kai da sarkin gida shinkafa da kukusa akwai matsala a tsakaninku malam. To yanzu da aka kore mu malam, ina muka dosa?
Matan malam kenan. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki.
Malam, ta yaya hankali zai kwanta an kore mu a gari?
Ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki.
To malam, ina sauraron ka.
Qala Allahu qala Rasulullahi. Ba kalma ce wacce take mara nauyi ba. Kalma ce mai nauyi. Zakakuran bayin Allah masu dan Allah wanda suka fi ni a da da suka ɗauko ta. Ba su ji da daɗi ba kuma sun haƙura. Imamai na addinin musulunci waɗanda aka ƙwarzabe su kai musu ninkin ba ninkin ɗin abin da sarkin gida yi mu ko yake so zai mun, sun haƙura sun tsaya kawai akan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kan a faɗi gaskiya a tafiyar da ƙarya. Mafita in sun kore ni ita ce Allah da ni ɗan nan ne, wa'annan yaran a nan na haife su, amma tabaraka wa ta'ala ya kawo ni nan ya azurta ni da mutumin da ya bani wannan gidan na zauna. To yanzu ma ina sa rai tun da ubangijin da ya ban wannan gidan ba bacci yake ba kuma ba babu shi ba ne, zai mun ta gomashin da ifi wannan gidan. Ƙasar Allah yawa gare ta, wanda aka kore su suka bar garinsu dan Allah, wallahi sun ga da kyau, ni ma ina sa rai zan ga da kyau. Kawai wannan kar ku damu, samu za mu yi kawai mu tattara ina mu ina mu mu bar gidan, shine kawai.
Kuna ta maganan tashi, wai su aka kora? Ku fa aka kora, ni ba a kore ni a garin nan ba, don haka ba inda zan je, ina cikin garin nan. Sai da na fi sabawa da mutane a nan tukuna za a wani ce mutum ya tashi tafi. Kai ma in bai da abinka, ka tsaya ka bi mutanen nan, amma ka tsaya kana ta wani shishigi kana cewa za ka gaya musu Allah annabi. Ai kowa ya san Allah annabi. Yanzu gashi nan ai ka ja muku.
Ki rufe min bakin kan in sake jin kin ce wannan za'ana. Wallahi summa tallahi, inda ni sakare ne shashasha ne, ban san ka'idodin addinin musulunci ba da kin ji abin da zan gaya miki yanzu. Jica nake cewa dan uwarki irin masifar da kika janyo min da sunan da kika ɓata min a garin nan, ake min gori da shi cewa ‘yata tana da lalataccen ciki a jikinta. Ko wannan masifar ba ta sa in bar ƙasar nan ba, ballantana korar da su sarkin fada suka yi.
Ai ba kaina aka fara ba, kafin ni da yawa sun yi, kuma bayan ni ma za a ƙara yi.
Ki bi ni a hankali, kuma tashi a bar garin nan ya zama dole.
Yanzu baba, barin garin nan yadda muka saba da shi kenan, yanzu barin garin nan ya zama mana dole sai nan sai mun bari.
Aminu, ka kwantar da hankalinka ka ji ko? Wallahi Allah kenan. Babu mutumin da zai bi umarnin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi sannan a rayuwarsa ya ga saɓani. In ya ga saɓani ma ba komai ba ne, jarraba ce, alherin yana gaba. Kwantar da hankalinka ka ji?
Allah ya tabbatar mana da alkhairin malam.
Allah taimaki waziri.
Allah gajiya, lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah.
An tashi lafiya?
Lafiya lau waziri.
To ya al'amura?
Allah alhamdulillah.
Madalla.
Waziri na ce ka fada kuma sai baki suke ta shigowa. Kowa da irin kashinsa.
Kowa da irin kashinsa. Ai shi sarkin gida kashinsa mai kyau ne.
Haka ne.
Eh, in ka kula tun da ya kama kujerar nan ya hau.
Haka ne.
Tun da tabbata maka cewa abubuwa kullum gaba suke yi.
Gaskiya ne.
Eh, gaba suke ta yi. Eh, gaba suke ta yi.
Wato ni ai baƙin ne ma har cewa nike wai namu ne nan nan. Duk a ƙarƙashin wannan masarauta suke.
Namu ne. Ai masarauta ba. Kan ba ma?
Allah ya taimake.
Ai kan ba ma ba ƙaramin Ai kan ba ma ba ƙaramin
Gaskiya ne. To ka kuma in ja ka da surutu, Allah taimake ka.
Na'am.
Ka san ni din ne akwai zuba na lokaci.
Eh, ƙwarai.
Saƙon ne da ka.
To, ji shi sarkin gida?
Sarkin gida ya ce a kawo, na wancan harkar da aka
Na wannan abubuwan da aka yi, to kaga ai to ai
Wallahi. Shi ne ce bari a zo da su ciki lafiya baka lafiya.
A'a.
Allah ya taimake waziri. Allah ya taimake waziri.
Sun cika 50.
Ya ƙwarai kuwa.
Sun cika 50. Sun cika
Wato ai ni kaina da yake yau da gobe ka san ka saba karɓan kuɗi. Za ka ɗan ranka gane nauyin su wannan. A kuma waziri ba a gajiya.
A'a,
Ai mu wancan an fitar da ba.
Babu.
To godiya nake waziri.
Ai wa ahasin kama ahsana Allahu ilaika.
Haka ne.
Ka kyautata kamar da Allah ya kyautata maka.
Haka ne, Allahu akbar. Sarki waziri.
Ai dole in ƙara maka.
Godiya nake waziri.
Eh, yaba kyauta tukuici.
Tukuici gaskiya.
Eh.
To ai ranka ya daɗe.
Eh.
Ni ina ga wannan tafiyar ai ya fi wancan tafiyar.
Wannan tafiya ta fi wancan.
Haka ne.
Ai na je gurin malami na.
Haka ne. A ajo ana san waziri ba.
Nace to ya wani ajin sa Malam Haruna Tambayi a kunkumi ike. Yace ai Eh, kunkumin taku.
Kunkumin nan namu.
Malam Haruna Tambayi.
Na gane.
Ai wali ne. A wali ne. Shi ne wali ne.
Wato ba na manta ka san akwai lokacin da aka yi kamfan ruwa.
Ai wali ne. Eh,
Ai shi ya jagoranci jama'a.
Aka yi roƙon ruwa ya ɗaga hannu ya ce kowa ya kalli gabar.
Kowa.
Kai ran na ga baiwa na na karama.
Ni dai in ban manta ba, Lokacin ban shiga ƙauyen Alu ba.
Eh.
Sai ga ruwa Allah ya sauka.
A gaba na aka
yi. Ce Allah ya daɗe. Haka ne kuma fa.
Malam Haruna.
Allah ya taimaki waziri.
Malam Haruna ai shehin nan wali ne.
Allah ya taimaki waziri.
Eh, akwai faɗan gaskiya.
Yasa duk abin da za
Inuwa ba ka kyama kowa. Inuwa ba ka kyama kowa.
Hannun dama kuma ka raba ka baya kowa.
Sunansu kenan. Bako dubu akushi dubu.
Marabanka da kyauta ba.
Bacci yau ina baccin ma nan fahimta sai yake a ba su a ba su.
Ka ji maza.
Eh, yan kwa. Wai kadda a rasa.
Eh.
Eh, to kaji.
Shi da ma ka san su malamai akwai alheri.
Akwai alheri.
Tunda su suke dora mutane a kan hanya.
Ai al'umma bai ummati ai haka suke.
Ai azumin ba da ma gero ya bani buhu guda.
Ya ba ko? Ni ma ya bani.
Zancen ne bai zo ba.
To alhamdulillah. To Allah saka da alheri. To malalla Za ka koma?
To waziri zan koma. Yawwa.
To Allah rufa asiri.
Sauran kuma duk abubuwa da suke faruwa dai.
A kuma dai a sa ido dai.
To shikenan.
Yawwa, dan akwai yan mata bana da za a aurar da yawa.
Haka ne.
Kar a kawo kuɗin aure a ce ba ku sani ba.
Ai jiya ma ranka ya daɗe.
Lefe yanzu ma mun ƙara mun zauna da shi da wakili.
Haka ne.
Ya ce lefe ma a kasa biyu a kawo masarautar rabi.
Haka ne.
A to ai haka ne.
Kawo ko in dai aka fitar da kashi biyun nan.
A'a.
Ai mu ma masa kuma dai za mu ci
A tamfa da leshi da shadda sai an baka.
Allah ta waziri. To ai kaga za a daɗa matsa.
Ya ƙwarai.
Mu kuma dama mu ne idon ku, mu ne jan ku, mu ne ganin ku.
Ai shi talaka zanganniya ce.
Haka ne.
Dawa ce zanganniya.
Dawa ce.
Sai an daka shi yake fita.
Yake fitar da.
Eh, to ai mun daka su.
Allah ta yi gaskiya ne.
Ai talaka dawa ce zanganniya. In an daka ta an buga ta.
Aka yi masa lakwalakwa ne sai Haka.
Sai na mutane. Samu tarbiyya.
A tashi lafiya.
To madalla.
Sai ka shigo.
Madalla.
Sai ka shigo waziri.
Madalla.
Allah waziri.
Ka lafiya. Lafiya da. Madalla. To kaga ciki lafiya baka lafiya ba wanda ya gani. Ai ni haka nake son za a kawo sako na kuɗi a zo cikin sirru amma a miƙa, amma da kuɗi da tsiraici ɓoye su ake yi, mutane ne ba sa ganewa, abu ne masu daraja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wane kake ne?
To shi na ina?
Kana so ka ɓata mana lokaci ne? Kuma ba zan kira ka liman ba, ko zan kira ka sai dai in ce maka liman mai kwaɓaɓɓen rawani. Kuma ba za ka taɓa zama lafiya a cikin garin nan ba, kuma ba za ka zauna a cikin garin nan ba. Duk sanka da garin nan, tunda baka so abin da muke so ba, baka bi umarninmu ba, duk abin da muka gindaya muka shimfiɗa ba za ka bi ba, sai bin son zuciyarka. Wallahi dole ka bar garin nan, duk sanka da garin nan, daga kai har iyalinka.
Kuma wannan yarinya da kake ganin ta, wallahi ba za ta haife mana ba ita ma a cikin wannan garin, a ban mana baya da kura. Mun san komai.
Allah ya ci zuciyarka.
Me ake da irin wannan abun?
Allah ya ci zuciyarka. Allah ya ci zuciyarka.
Duk wani wanda ka sani a cikin garin nan a ƙarƙashin mu yake.
Wannan gaskiya.
Mu ne gari, mu ne ikon gari, mu muke da gari, mu muke da al'ummar gari. Wallahi ba za ka zauna a cikin garin nan lafiya ba. Dole ka bar garin nan.
Kuma yadda ka dama haka za a sharan kai dai.
Sarkin gida, tambayar da zan yi maka ita ce, iyaka wannan garin kawai Allah i mallaka maka i baka iko ko?
Eh.
Bai baka ikon mallaka sama ba, baka mallaki Bahamutu ba, baka mallaki Nasutu ba, baka mallaki Hahutu ba. Babu wata mallaka ta Ubangiji wacce ya halitta wacce kai ka mallaka in ba wannan ƙauyen garin ba. Tunda iyaka abin da Allah ya hore ma kenan, kuma mulkin da ka kwata, kuma mulkin da ba na halal ba, ikon da ka karɓa a hannun mace ita ma ba tabbatacciya ba ce. To shagirgirbin irin naka, iri fili irin na mulkinka, umarninka irin na sakarci da shashanci, kai da kake kashi, kake fitsari, kake tusa, kake iya yin ƙarya, wallahi baka isa in kaucewa maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da ta manzan Allah in saurari san ranka ba. Kuma wannan garin da kake gani ƙasa ce ta duniya, mallaka ta Allah. Saboda haka ƙasar Allah tana da yawa, kuma zan fita in bar shi. Na rantse da sarkin da ya halicce ni, wata ran sai kun nemo ni ko kun nemi irina.
Insha Allahu ba za mu neme ka ba. Kai mana me?
Sai magana yata, babu wani mahaluki da isa ya dora wa kansa wani abu. Na ɗauki ƙaddarar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu.
Tam.
Zo mu tafi.
Eh, ku je umma ta gaida Aisha. Hi, har ku tafi. Me za ka yi mana? Ku raka shi. Ku bi shi har dangar gari. Ku raka shi har danga. Ku bi shi, ku bi shi. Ku je. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ku raka shi.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari.
Allah ya baka. Ga ta nan, ita ce cikakken yar TikTok ɗin nan da take hana kanta bacci, maimakon ta je tana lafilfili a cikin tsakar dare, sai dai ta hau TikTok. Ga ta aka wata.
Me amfanin irin wannan rayuwar? Mun fi kowa zaƙewa akan TikTok. Ke, ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Kuma ki san cewar duk abin da kai yana nan a ajiye. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da ya za ta je gidan ƙanwarta. Ke ba kya tunanin gobe a ɗauko abin da kika yi, digital ne fa abin da kuka yi. Sai bayan kin yi aure kin haifi ‘'ya'yaye, a ɗauko wa ‘'ya'yanki abin da kika yi a nuna musu, ke wannan abin alfaharin ki ne. Kuma yanzu kina ganin kin wa iyayenki adalci, ko kina ganin kin fi ƙarfinsu, ko kina ganin duk irin wannan abin da kuke na rashin mutunci, na fitsara, na wulaƙanci, na wulaƙanta kai, na wulaƙanta addini. Ba al'ummar da take wannan, ku kun fi kowa TikTok, kamar akan ku aka saukar da TikTok. Duk yaren duniya ba wanda suke wulaƙanta kansu a TikTok irin al'ummar mu. Duk yaren duniya. Gara ma wasu idan an yi za a ga ba su da addini in sun yi. Amma duk mutumin da yake da addini, ya yadda da Allah, ya yi imani da Allah, kuma ya yi imani da mutuwa, ya yi imani da ranar lahira, zai yi irin wannan abubuwan na rashin mutunci? Kun rena kowa, ku zagi malamai, ku zagi addininku, ku zagi ƴan uwanku, ku zagi iyayenku, ku shiga ɗaki ku cire riga, ku matsa nan, ku tura nan, inda bai kai ba ku tusa, dole sai ya yi daidai da daidai, sai kun nuna inda bai ba nan ma sai kun yi tudu, sai kun yi kwari, ko ina jikinku sai kun yi wulaƙanci. Ku kuna ganin wannan shine daidai? Me kike nema?
Ranka ya daɗe, followers. Followers nake nema.
Followers, to me zaki da followers?
Babu abin da zan yi da su, kawai a sanna a duniya.
Biyan ki ake?
A'a, ba biya na ake ba.
Ba abin da kike samu da TikTok ɗin, ki sai data, ke biki sai qawaidi ba, biki sai ahalari ba, biki sai ishimawi ba, biki sai risala ba, biki sai Izziya ba, biki sai arsali ba, biki sai badili ba, biki sai sarmagandi ba, biki sai Ibn Majah ba, biki sai qira'atul musawwara ba, biki sai Qur'ani izufi 1, izufi 2, har izufi 60 wanda zaki ajiye a gidanku. Yanzu haka gidanku ko allan sha babu.
Amma kin tanadi waya mai tsada, ki ta siyan data kina tura sharri.
Ni dai babu, kawai dai ina yi ne don nishaɗi na da kuma tara followers. Ni duk abin da zai faru, wannan shi bai dame ni.
Ke wace yare ce?
Ala gama mara kanari gone.
Babanmu?
Ba nan ga lango nyo kanari gone ko.
Wai in sako daga kan kujera ko?
A kanari gone ko nyoro biyo. Kanadi nyo choko gi ma nya nya so ge lango.
Babanmu ni tana lahira, in baki mata addu'a ba, ba za ki zage ta ba. Ba za ki zagan min iyaye ba. Ki min Hausa.
Ke, gyara bakinki.
Hattara, hattara.
Ba fi zagin ka ne ba, cewa ne kai haƙuri.
Alaman goronge. Cafa kike alaman goronge.
Cewa ne kanadi gone ala gamma ma ko.
Ala gam gam wai wai gam nake. Kawo wayar. Ciro wannan karamar. Ba mana. Ba kwa siyo wa kanku mutunci da daraja, kuna ƴaƴa mata. Kun fi kowa zaƙewa a shiga ɗaki sai an wannan yawa.
Wannan ko gidan marayu sai a je da shi, a samu ƙaramin maraya sai a batun da ƙaramar wa.
Ungo, riƙe min nan wannan. Wacce kika fi so a ciki? To ungo. A kiyaye gaba.
Ngala askirin yana.
Askirim, askirim.
Nan zaki ne ba askirim?
Cewa ne na gode.
To shi kenan. A kiyaye gaba. Kuma jaran me kike?
Me ke jira?
Kaɗan Ranka da ko
Na?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tashi, gyara kintsi da kyau. Tashi ki tafi.
Hattara.
Tashi mana. Tashi mana. A nan ne zaki son wuce.
Ku kore ta.
Shala ta aka ce.
Irin wannan rashin mutuncin muke gudu. Makiya suna nan suna bibiyan mu. Ka je a ɗauki hoto da kai ba riga.
A tuɗe ma rigan ba.
Ga tumbi ga baki, a je ana nuna mai unguwa.
An ga bakin mai unguwa.
Eh, daura kenan.
Mu je.
An ce ku fito, har yanzu shiru nake ji ni ban ah yawa.
Ranka shi daɗe, lafiya?
Lafiya ba lafiya ba. Ai mu inda aka gama to ba lafiya ba. Tunda an aika ki zo ki ba ta kuɗin haraji kin kasa, kina ta mata yawo da hankali. Kuma kin san ita wannan, kin san wace ce ita a wajenmu, kuma kin san wace ce ita a garin nan.
Ranka shi daɗe, ba haka ba ne, jiya fa da ta zo kayan da na ɗinka ba a zo an karɓa ba ne, shi ya saka.
Har shigewa ɗaki take ta banni ina waje.
Saboda kin raina ta?
To bari in shiga in ɗauko kuɗin yanzu, akwai kuɗin ga.
A'a, baki isa ba. Baki isa ba. Ai inda kin san darajar mu, kin san wane ne mu, da ba za ki fito ba sai da kuɗin. Dan haka yanzu kin ƙara wa kanki laifi. Za mu tafi da ke fada, alabashi in muka tafi da ke fada, kin ga laifi kan laifi. Ga wahal da hadama da kika yi baki biya kuɗin harajin nan ba. Gashi kuma da shi kin ki bayarwa sai da kika ga kin zuwa. Wuce wuce.
Allah ku ya guri dan Allah dan ka dare wa.
Ai kin san kowane ne. Wallahi kin ninka wa kanki laifi. Tunda har wuce mana. Allah ya baka yawa.
Amin.
Allah ya ƙara maka imani. Allah ya ƙara ma lafiya dan mai horo Allah jikan mai horo Allah. Dan kai daɗe ba ta ita ce take ta wahal da hadin.
Ke? To duk abin da kike mana sane. An san da wuyan biri ake ɗaure shi ta ƙugu. Kuma in ba a bushi tumu don zafinsa ba, don ƙaiƙayinsa za a bushe shi. Daga ina kika zo? Wace yare ce ke? Bahaushiya ce ke? Ko Bayarabiya ce ke? Ko Inyamura ce ke? Ko Igala ce ke? Ko Gambawa ne ku? Ko mutanen Kaciye ne ku? Ko Agalawa ne ku? Ko Dumbarawa ne ku? Ko Yahudawa ne ku? Ko Isra'ilawa ne ku? Iye? Ko Kancal ne ku? Iye? Mutanen Misira ne ku? Magana nake miki. Har da za ki zo ki wahalar da mu. In aika hadima ki wahalar da ita. Wace ce ke? Me kike da shi? Ye? Kuɗin ki ɗin wofi? Kuɗin ma in kin bayar gidan marayu ake zuwa a je a kai gidan gajiyayyu. Ye?
Ranka shi daɗe, ba fa haka ba ne ba fa, time ɗin da take zuwa kayan da na ɗinka ba a zo an karɓa ba ne.
Lokaci.
Lokacin da take zuwa kayan da na ɗinka ba a zo an karɓa ba ne, shine na ce ta dawo yau ta karɓa.
To ai kin wahal da shari'a.
Tunda har aka zo aka taso ki, da ke wata 'yar arziki ne, da ke da kanki ɗin zaki kawo, kuma da ta zo tana zuwa sai ki ɗauka sai ki bata. Allah ya baka yawan rai.
Allah ya taimake ka. Haka ya kamata ta. Kuma cewa na yi duk wanda ta sani kina bin sa bashi, kin mar ɗinki bashi, ki je ki ganganta ki haɗu ki haɗa da wannan kuɗin mata.
Kuma kuɗin ma ci muke?
Ina fa.
Gidan gajiyayyu muke kaiwa.
Gaskiya ne.
Duk ba ku san mun san abin da kuke ba, ɗinkin ku na rashin mutunci, na wulaƙanci. Riga yadi biyu sai kun yi riga da siket da shi, a ɗame a tsuke, sai an fito da ko'ina. Duk ba mun sani ba. Mun san da wuyan biri ake ɗaure shi ta ƙugu muka ƙyale ku. Ye? Ko duk ba mu san me kuke ba. Sai an ɗame, sai an tsuke. Ko ina jijiya sai ta fito ta jiki. Duk inda ka san akwai jijiya a jikin ya mace sai an fito da ita saboda rashin mutunci da wulakanci. Kuma ku fito da ɗangalallen mayafi, ku shiga tsakiyar kasuwa da azumi cikin maza, dama akwai maƙiya Allah, ba abin da yi musu zafi, ba azumin suke ba. Ku haɗu da ku da su ai isnadi isnadi za a yi watan azumi ai isnadi, duk ba mun sani ba.
Ranka shi daɗe, ba haka ba ne, ta biyo ni mu je in bata kuɗin yanzu ko in je in ɗauko.
20,000 to za ki bamu. Ai da magana ce aka yi ta abin da Allah ya hore ko? To yanzu kuma aikin ɓata mana rai. Saboda haka yanzu za ki je a kawo mana 20,000.
Wallahi ba ni da halin da zan je in ka 20,000, ranka shi daɗe, a duba min wannan lamarin dan Allah.
Gyara bakin ki. Ranka ya daɗe. Ai tunda ta
A'a, ni za ta yi wa kisisina. Kalli fa, kalli bakin. An gaya miki ina da tausayi ne? Eh? Baka san jariri sai da muka samar haraji ba? Duk kwana ɗaya ka manta?
Don ka daɗe. Ke kin dai ji abin da aka gaya miki. Ranka ya daɗe, tunda ta ce tana neman afuwa, to za a yi mata afuwa tunda dai gidan afuwa ne, ko ba haka ba? Allah ya baka wa rai. Tunda ta ce yanzu ba 20,000. To tunda akwai kayan da za a iya fitar da 20 ɗin, me zai hana ta ɗauko keken ɗinkinta a kawo shi mu tafi da shi wannan kurmi, sai a siyar, sai a cire 20,000 ɗin aka cire, sai a da mata da raguwa, ko kuma ma shi ma an ta sake wani laifin a haɗa a baitar mali a je a kai gidan marayu.
Ranka shi daɗe, ai mun abuwa dan Allah, a banni da keke na dan Allah, a taimake ni. Ranka shi daɗe, dan Allah.
To a je a kawo mana 20,000. Ko me za ki je ki haɗa mun 20.
Godiya take.
Ki je ko me za ki bayar ki bayar ki haɗa mun 20,000 ni aka. Ki je ko me za ki.
Ranka shi daɗe, ai mun abuwa.
Ki je ko me za ki ba su kawo 20,000.
Ki godiya kawai.
To na gode.
Ta. Ko kuwa ko muna faɗa abu mu canza.
A ina fa.
Tashi ki je.
To ranka shi daɗe, ina godiya.
A hirɗinki. Yawa. Ki je. Akwai inda za a kai shi ba, kasuwar kurmi. Yayi. Mun ji irin duk abubuwan da kike. Kuma sun zo mana domin me? Muna da idanuwa da yawa. Ke? Kina da mutunci kuwa? Ke yanzu har kin kai matsayin da za ki tafi a cikin garin nan kina yaɗa mu, kina ba da mummunar shaida a kanmu. Ba mu iya mulki ba, muna zalunci, muna son zuciya. Ke har kina da bakin maganar da za ki gaya mana wannan maganar a cikin garin nan? Babanku yana da rai?
Eh, yana da rai.
To ki je ki gaya masa ya zo sai ya hau kan kujerar nan, shi sai ya gudanar da mulkin yadda ya kamata.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya taimaki ranka ya daɗe, Allah ya baka haƙuri.
Ko kuma ke tun da kin zo, zo ki hau kujerar.
Allah baka haƙuri, Allah ya taimaki wannan masarautar mai albarka, Allah baka haƙuri, girman ka ne.
Saboda rashin mutunci.
Baka haƙuri, Allah ya taimake ka, Allah ya baka haƙuri.
To haka ne mana.
Allah ya wuci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri.
Haido ba haka yake ba.
Allah baka haƙuri, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Insha Allah, Allah baka haƙuri.
Ke dai shakiya ce. Mahaifinki Malam Haido sanda ya zo garin nan, kakan mahaifinsa ne yanka masa fulota a garin nan yake zaura inda kuke. Shakiya.
To ranka ya daɗe, in banda ma lalacewa mu duk wanda zai zo garin nan ai mun san daga ina yake, daga inda ya fito. Kaga ai asalin tsohon ta ƙauyen Tumasawa suka tafi.
To.
Don duk haka duk wanda ke ƙarshen masarautar nan mun san waye shi, mun san ɗan gidan waye.
Ba mun san garinku ne nan? Mu anan aka haife mu, garinmu ne. Cibiyar kakanmu tun daga na farko har na ƙarshe tana nan garin da kakata. Tun tattaɓa kunne, tattaɓa kunne, tattaɓa kunne, tattaɓa kunne, tattaɓa kunnuwan kakannin kakana a nan muke.
Tuba nake ranka ya daɗe, insha Allahu ba za a sake ba.
Ai kun iya zance, a zalunce ka a baka haƙuri. Me kuka iya al'umman mu banda wannan?
Tuba nake, tuba nake ranka.
Me aka iya? Ba a gaban ka za a yi ganganci ba a kashe mutum da mota?
Ana ji ana gani.
Iya mana.
In Allah yadda ba za a ƙara ba.
To ke da wani tunani ne baki ki zo ki ci mana zarafi?
Allah ya baka haƙuri.
Tashi ki ba mu waje. Tashi
Na gode, na gode, Allah saka da.
Banda kanka mutum ba kyau wallahi, siffar ta yake ce siffar duro. Ina motar nan tantan irin ta da? Eh, wanda in tan ta.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Waziri, ya hidimomi?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya zafin nan?
Ana yin sa.
Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Allah ya ƙara hibba da ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara wa mai gari lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ka ji kan kuma magabata.
Amin ya Allah.
Nace na zo dama in yi godiya ne.
To.
Allah ya ce idan ya baka ka gode masa zai ƙara maka.
Haka yake.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid.
Haka yake.
La shukurin nasa man la shukurin laha.
Kwarai kuwa.
In dai ba za ka gode mutum ba to kar ka gode Allah.
Haka yake.
To na zo godiya ne. Sako wakili ya kai min sako hawa biyu.
To.
Kuma na kuma gode, na ji daɗi.
Haka yake.
To amma akwai wani abu da ban ɗan ji daɗi ba kaɗan na so da Allah ka ayi haƙuri fa.
Menene?
Wannan fili na titibiri da aka sayar. An gama ciniki, an gama komai, gashi har an fara gini. Gini ya kai linta. Na zo huciya na ga abin ya bani mamaki, guri ya zama guri. Hin ce bara leƙan ga aikin nan ya ike. Ina ta musu dai godiya, ina musu sai Allah ya ƙara arziki, amma raina a baki ike saboda an cinikin an gama ban ga komai ba. Ɗaki 16 da katon falo a tsakiya.
Inna ilaihi raji'un.
Amma ban ga komai akan wannan fili ba, ba abin da ya zo hannuna. Hanya ta ce in gani sai dai an haɗi yawu.
Waziri.
A yi haƙuri fa na ɗan abin nan da eh.
Waziri, Wallahi na ji daɗin wannan maganar da ka gaya mun.
Alhamdulillah.
Kuma har abada ai shi yasa ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare ko?
Na'am.
Sai dai a ce ƙaryan mutum ta ƙare.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi duk wanda yake yi da ni ina yi da shi.
Wannan gaskiya ne.
Ni haka al'ada ta take.
Haka yake.
Ba na munafurci, ban iya munafurci ba, shi yasa ban karɓu ba a gurin mutane.
Eh.
Saboda ni ba na munafurci, ba a munafurci da ni. Kuma babu yadda za a yadda muke da kai.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Ai bai kamata ba, ni ban ma halacci ba a ce an zo an yi abubuwa a ce wai na karuwa, kai yadda kake ba mu goyon baya a ce ba a baka wani abu ba.
To kaga abin ne ban ji
Amma wannan lamari ban sani ba.
Ka ji ko?
Ban sani ba.
Da ne kamar ba zan faɗa ba, na ce to idan ban faɗa ba ba amana kenan tsakanina da kai.
Ai ni ba abin da kai min ya burge ni wallahi tallahi waziri irin wannan. Ai ka zo da harka.
A to shikenan.
Ka zo da harka.
To shikenan.
A ba da Allah.
A'a.
Ai wannan harka ka zo da Aba da Aba, ina- Ka ce
Ka ce ni nan zan zauna jaka ta ka da malami. Ya shi dama anan zan zauna. Na ce nan zan zauna jaka ta ka da malami. Ya ce ai da ba wani abu ne, nan zan zauna. Shi ga diki ba.
Kenan.
Ba kaddara ce ta same ba to ka da hiko ta yi.
Ai bari in gaya maka waziri.
Eh.
Ina jin daɗin irin wannan lamari.
To alhamdulillah.
Ko ba haka ba?
Eh.
Kaga kai da sai ka ɗauka cewar an yi mu'amala ne maka dungu.
Kai mun dungu.
Ko kuwa?
Eh.
Ka tafi ka sa ni a rai.
In sa ka a rai, in na kalle ka ga kai mai sarauta ya to amma bagolo bagolo ne, gudun maza ba wando.
Ban gane ba, kamar ya?
Bagolo bagolo, gudun maza ba wando. Eh.
Daraza kenan. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya.
Amin, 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 amin.
Ba komai.
Na gode, na gode.
Ka je duk abin da ya kamata ka zo mana da shi.
To shikenan.
Mu kuma za ka ga abin da za mu.
A'a, ba ni yanzu zan je ta ƙarƙashin ƙasa underground. A'a, wata ma ta yi tusa bare mai ciki. Karin banza mai bincike akan kayan wani, balantana akan dukiyar mu.
Haka yake.
A'a. Ai a'a.
Gaskiya ne. Ai shi yasa nake ƙaunar ka.
Wani ma yi wawan zama bare jaka, wando take sawa, ko me za ka gani ba sai ka gani ba.
Ka ce
Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki ba ce ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka yi tana nan?
To ba ku ne yame yame ba?
Kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Hajiya.
Na'am.
Tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi Sule, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta samu, ai kayi nasara, an rage hanya.
Wani irin ya bar gida?
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min? Shi ya gina min?
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Koren yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki min addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana sayan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shi lungun nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Me arzikin da ba kura sadan sadan gwangwan duka ta mace. PSG, PSG, PSG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan fureji namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Ita munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
nawa? Ai mun ai mun.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari,